أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق دم الذين. السلام عليكم ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka sanar cewa muna da program na tambaye da amsoshi kai tsaye. A mun ɗan samu tsaiko na wajen minti kamar 4 haka. Ya kamata mu fara tun 12:45, sai zan mun samu tsaiko na kamar minti 6 ko minti 4 za mu ce. To alhamdulillah, kamar yadda muka saba, mukan gabatar da wannan shi na tambaye da amsoshi kai tsaye. Waɗansu kan turo mana tambayoyin ta Darut Ta'alim, wato group ɗin da muke da ake tura karatu na WhatsApp. Waɗansu kuma sukan rubutu a shafuka ɗin kai tsaye. Waɗansu kuma har yanzu suna sukan mana waya su mana tambaya personally, mu ce musu to insha Allah ranan da za mu amsa tambayoyi za mu faɗi, za mu amsa tambayan gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Kafin mu fara, akwai ɗan uwa da ya turo tambaya wanda mun masa alƙawarin Allah sai yadda za mu amsa wannan fili. Yana tambaya kan batun ganin Allah a duniya da kuma abin da 'yan haƙiƙa ke da'awa, suna da'awan wusuli da kuma cewa suna ganin Allah, subhanallah. To abin da ya kamata mu sani akan wannan ƙadiyya, ba ƙadiyar yau bace, ba ta jiya bace, ba ta shekaran jiya bace, an tattauna ta tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Lura da nassoshi da dama na Alƙur'ani, waɗanda suka tafi a sahabbai cewa ba a ganin Allah a duniya sai a lahira, sun tafi wajen sun yi istinadi da faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul an'ami cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Idanu ba sa riskan Allah, Allah shi ke riskan idanu, don shi ne ke da laɗafa, wato jalalarsa ta wuce a ce shi da halittansa akwai ma alaƙa kowace iriya. Jalalar Allah duk lokacin da zai hulɗa da halitta sai ya kawo sunan laɗif, sai ya kawo laɗafa, saboda in ba laɗafa halitta ba za ta iya wa jalalar Allah ba. Sai ka ji ya ce ala ya'lamu man khalaqa, ba zai ce huwal azizul hakim ba, sai ce huwal latiful khabir. Ba don kawai ba, saboda inda tajalli na jalala ne halitta ba ta iyawa. To wa dukul absara wa huwa latiful khabir, sai ka ji an ce an kawo ladafa, an kawo khibra. To wannan kenan. To shi kuma waɗanda wanda aka a sahun farko masu wannan ra'ayi tun a sahabbai akwai Ummul Aisha, Allah ya kara mata yadda. Kowa ya sani hadisi ne muttafaqun alaihi cewa ta ce man zama anna Muhammadar ra'a rabbahu faqad azama Allah al-firya, cewa wanda ya dawon ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah, to ya yi kirkira wa Allah ƙarya babba in ji ta. To iya sanin ta kenan, kuma abin da ta sani shi za ta faɗi. Kuma wa fawqa kulli zi ilmin alim. Al-Imam an-Nawawi wurin shirin wannan hadisi ya kabil muqabil rayoyi da suka yi saɓawa nata ɗin, wanda a ciki akwai Sayyidina Ali, akwai ra'ayin Sayyidina Umar, akwai na Abdullahi dan Abbas, Akwai ma riwaya daga wurin babanta Sayyidina Abubakar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah. To cewa ya ga Allah, an san cewa a dan ga Ibn Abbas sai da Aisha fa ta faɗi kaza, ta ce duk wanda ya ce ni kuma nace ra'ahu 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 ra'ahu. To ana ganin Ibn Abbas ba zai kirdadi magana ya musanta abin da ta faɗa ba in ba dan ya tabbatar ya riwaya ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan hafizul hujjati hujjatun ala man lam yahfazha. Kuma suna cewa al-musbitu ko al-musabbitu muqaddamun ala nafi, wanda ya tabbatar da zance shi ake gabatarwa akan wanda ya kore ta. Wato al-musbitu muqaddamun ala nafi, in wani ya ce eh, wani ya ce a'a, to wanda ya ce eh din ya tabbatar akwai eh din, wanda ya ce a'a kuma ya faɗi iya abin da ya sani. To ƙari akan wannan aya cikin suratul Arafi inda Annabi Musa ala sayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam yake cewa rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani. Allah ka nuna mun ta yadda zan ganka, ya ce a ba za ka gani ba a irin wannan kallo da kake buƙata. Dalili, inda annabi inda ganin Allah a duniya mustahili ne, Musa ba zai jahilci wannan istihalar ba, da zai sani. Ba zai ce ba iya ganin Allah a duniya ma ga annabin Allah ulul azmi na rusul ya jahilci hakan ba. Sannan wannan kenan. Sai yana nuna akwai possibility. To sannan kuma amma na annabi sallallahu alaihi wasallam tabbatacce ne. To na sauran wanda ba haka ba kuma, saboda ba a iya yadda ayat ta faɗa la tudrikul absar, kuma bata ce la tarahul absaru ko la tanzur ilaihi al absar ba, la tudrikul absar. To idraki ta iya ifada mai ihaba, gani a kewaye, wannan ba zai yiwu wa Allah ba. Ba za a iya haɗa da zatin Allah ba tabbas. To wannan kenan. Don haka duk waɗanda suke da irin wannan tambayoyi sai su sani cewa ganin Allah a lahira shine aka yi ittifaki a mazhabin Ahlus sunnati wal jama'a. Idan ka cire Mu'tazila da ba sa cikin Ahlus sunna, su ne suke da dawar ko a lahira ba za a ga Allah ba. Amma Ahlus sunnati wal jama'a akwai ayoyi da yawa alqur'ani kamar ya suratu Yunus alaihi salam, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Ibn Abbas yana fasara ziyada da wannan cewa ganin zatin Allah, wanda suka kyautata Allah zai ba su aljanna, zai musu ƙari. To ƙarin yana nufin wato ganin Allah. Cikin yana cewa wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Kaga arini anzur ilaika ila rabbiha nazira. To wannan ganin kan za a samu a lahira. Hadisi ya zo har yanzu ingantacce cewa innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama ghayra mudamin aw kama qala imma zamana. Za ku ga Ubangijinku ranar kiyama ba tare da kuna turereniya ko wani bai samu an tare masa ya gani ba. Muminai kenan. To wannan kenan. Sannan akwai waɗanda suka turo da tambaya har yanzu kan maganar sitta Shawwal, cewa mutumin da yake azumi zai iya yin sitta Shawwal, yake da azumin bashi ana binsa, zai iya yin sitta Shawwal misali. To gaskiya wannan na tambayi Maulana Shehu ma ya ce a'a, sai an biya azumi. Dalili ko saboda hadisin cewa yayi man sama ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal fa ka'annama sama ad-dahra kullah. Wanda ya azumci ramadana ya biyo da Kaga sai ya kammala Ramadan.
Na'am.
Wa atbahu ay atba Ramadan sittan min Shawwal. To wanda bai gama Ramadana ba ko ba gaice shi azumin nafila ba na sitta Shawwal. To wannan kenan. Akwai wasu tambayoyi? Ina ko waɗansu a wuraren sai ka karanta mana ko duba Darut Ta'lim ko kuma wanda ka ji ka riƙe. Da rubuta? To kai akwai tambaya?
Na'am. Eh, wasu ne mahaifiyarsu ta rasu wai. Tambaya. Na'am. Da ta rasu to ta bar irin awaki guda uku haka. To kafin ta rasu ta ba da ƴarta guda ɗaya. Sauran ba su sani ba. To da ta rasu kuma shi ne ƴar take cewa ai an ba ta. An ba ta ɗayan wai tun tana raye. To me abu?
Wato akuyoyi ne?
Guda uku. Take da shi. Tun tana raye. To sai ta wai tun tana raye sai ƴar da ta rasu guda uku ne. Sai ƴar take cewa ai tun kafin maman ta rasu ta ba ta ɗaya. Akuya ɗaya kenan daga cikin uku. To su kuma tare da ba su sani ba su sauran ƴan uwa.
A dole ta kawo hujja. Ai la yuɗan nasu bi da'awahum ladda'a an nasu dima aqwamin wa amwalahum lakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da jama'a duk wanda ya dawa za a ɗauka a bashi, ai ya ce ya bani a ɗauka a bashi. To ladda an nasu dima qaumin ko ladda qaum dima aqwamin wa amwalahum ko dima qaumin wa amwalahum, da duk wanda ya dawa ɗauka za a bashi, ai ya ce ya bani, ce to gashi. To da kuwa sai ta dawa ya ce wani ma shi ya kashe mun kakana, shi ya kashe mun ubana, da ya ga wani ya tsane shi ce shi ya kashe mun wani, a kama shi a kashe. Ko su yi da'awan dukiyan juna ɗauka a basu. Amma a dokar lakin bayyinatu alal mudda'i, wanda ya da'awa sai ya kawo shaida, wal yaminu ala man ankara, wanda ya karyata kuma ya zo ya rantse.
Na'am.
Eh, to shine dokar musulunci. Amma in ba ta da hujja, ba ta da wannan, ba ta da iko ta ƙaryata, ta yi da'awar wai kawai don ta yi da'awa sai a ɗauka a bata. Wannan shi ne abin da yake akwai.
Na'am, sai kuma mutum ne yake tafiya. Yake tafiya sai ya je ya riski mutane da ya je wani gari. Da ya je garin to sai ya yi da'awar shi malami ne. Kamar shi ya ce nuna shi malami ne, to sai aka masa gudunmawa da sauransu. Sai ya tafi. To kafin ya kai gida kuma sai ya rasu. A hanya. To su kuma ba su san da inda ya tafi ba.
Sai
Na'am, ya zo ya nuna shi malami ne a wajen. To sai aka ɗauki abu da yake wajen kamar ƙauye ne haka. Sai suka ɗauki gudunmawa suka ba sa akan an turo sa ne. To da aka ba sa kuma yana hanya sai ya rasu.
Kuma ƙarya yake, ba malamin ba ne.
Eh, kuma ba turo sa aka yi.
Ha, shi da Allah nan kam ai baka isa ka shige lahira kamar hisabi ba. Ka san haƙoƙi iri biyu ne a musulunci.
Na'am.
Akwai na Allah, akwai na bayinsa.
Na'am.
Allah ya haramta ƙarya. In yayi ƙarya ya saɓa masa. Sannan na bayin Allah kuma ya musu ƙarya ce sun turo shi, ba su turo shi ba.
Na'am.
Shi ma kaga akwai alhaki.
Sannan kuma daga ɓangaren wurin da ya je sun tara masa dukiya akan dalilai na ƙarya da ya yi, dukiyar da bai cancance ta ba. Ana ganewa?
Na'am.
Shi kuma ajali fa, ko da bashi ka mutu fa akwai matsala. Bashi ba wai kuɗin cuta ba.
Na'am.
Ka ci bashi da niyan za ka biya, sai ajali ya keta tsakani, to akwai babban haɗari. Da farkon hijira da aka zo Madina zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya rasu aka kawo gawansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai wa gawan sallah ba sai ya tambaya ana bin sa bashi kan ya mutu.
Na'am.
In aka ce eh, to ba zai mar sallah ba. Sai ke sallu ala sahibikum, ku je ku yi dan uwanku sallah. Annabi ba zai mar sallah ba har sai an samu wanda ya biya bashi.
Na'am.
Haka ake a musulunci. An samu wanda zai biya zai yi sallah, in ba samu kace ku ɗauki gawan ku je ku mar sallah, saboda ya nuna me saƙo ne mai ƙarfi.
Na'am.
Musulunci ke aika wajen haƙƙin mutane, kar a kuskura a danne ko da kuskure ne.
Na'am.
Daga baya da musulunci dukiya ta yawa, arziki ya yawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kan ya bar duniya sai ya sanar cewa man mata wa taraka malan fali ahlihi wa liwarasatihi.
Na'am.
Wa man mata wa taraka dainan fa ilayya wa alai. Wanda ya rasu ya bar dukiya, to a je a kai wa magadansa su raba da magadansa. Amma wanda ya bar bashi, a zo wuri na, in ji ma'aiki alaihi salatu wasalam, ni zan biya kuma yana kaina. To abinda gwamnati ta iya ɗauke jama'a lokacin, duk wanda ya mutu da bashi za ta bashi. Kafin arziki ya yawa, daga ba zamanin Abubakar radiyallahu anhu aka yi albashi, aka sa kowa kan alawansu da ake badawa duka musulmi. To wannan kenan. To wannan yana da muhimmanci mu san shi. To ina ga kuma kuɗin cuta na bashi. Irin wannan ana ba da hikaya na wani sahabbai guda biyu,
Na'am.
Malik ibn Aufin da As-Sa'b ibn Jassama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke haɗa yan'uwantaka tsakanin musulmi muhajirai da lansaru, ya haɗa wayannan sahabbai guda biyu da sunan yan'uwantaka, ya haɗa su da sunan yan'uwantaka. To da ya haɗa su da sunan yan'uwantaka, sai ana ji ko?
Na'am.
Da ya haɗa su da sunan yan'uwantaka,
Na'am.
sai a lokacin haɗa ku yan'uwantaka, kun ma fi dangin jini kusanci.
Na'am.
Domin a farko farkon hijira, dangi na jini da bai hijira ba ko musulmi ne ba gado.
Na'am.
Dan uwanka da Annabi ya zaba maka dan uwa shi zai gaje ka.
Na'am.
Wali kullin ja'alna mawala mimma tarakal walidani wal aqrabun. Ana ganewa?
Na'am.
Wala aqad aymanuhum fa'atuhum wallazi aqad allazina aqadat aymanuhum fa'atuhum nasibahum. Daga ba ka yi nuskan wannan gadon ya zama ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Aka ce dangi na zumunta na jini sun fi cancantan gado akan na ukuwa da aka yi na hijira tsakanin muhajirai da lansaru.
Na'am.
Shikenan sai suka yi addu'a wa junansu, suka ce mu yi addu'a, suka ce menene mu roƙa? Mu roƙa duk ran da ɗayan mu ya riga rasuwa, ya roƙi Allah ya nuna masa inda ya kai ɗaya.
Allah.
Ni zan roƙa duk ran da ka rasu Allah ya nuna mu inda ya kai ka. Ni kai ma ka roƙa duk ran da zo Allah ya nuna ma masauki na a lahira. Suka roƙi Allah da yake bayan Allah masoya Allah da Annabi. Sai ɗaya ya rasu. Shi ya sa Ibn Jassama din ya rasu. Da ya rasu aka yi jana'iza, sai da aka yi watanni ɗan uwansa bai je leƙa iyalan shi ba.
Na'am.
Kai watanni aka daɗe. Wata ran sai mafarkinsa. Cewa ne haka yan uwantaka yake. Ya ce me yasa? Ya ce tun da na zo baka je gidana ba. Sai ce ya aka yi kasan ban je gidanka ba? Sai ce ai duk sati sai an kawo mana report abin da yake faruwa a duniya. So biyu muna kabari. Ana updating ɗinmu aƙalla so biyu, ko ranar Alhamis ne ko da Litinin ko ranaku dai biyu a sati. Ana ba mu update.
Na abin da yake wato na san baka je gidana ba. Sai ce to ya kuka yi da Allah? Ce wallahi Allah alhamdulillah mun gafara, amma fa akwai matsala. Ce menene? Yace kan na rasu na ci bashin Bayahudewa ne. Bayahude ba musulmi ba. Na ci kuɗinsa bashi. To wallahi bashin nan ya azab, ya wahal da ni a kabari. Yace ya aka yi? Yace ka ga nuna masa wani waje a jikinsa, yace ka ga nan duk ƙunan wuta ne na wannan bashin. Kuma dududu bai wuce silai 18 ba kuɗin.
Allah.
Sai ce subhanallah. Ya ce yanzu abin da ke so da kai, in ka farka da safe ka je gidana. Kuɗin ma ban kashe su ba.
Allah.
Na karɓa kafin na kashe na rasu, amma ana ta mu azaba da su. Na sa su cikin wani ƙaho, na ɓoye a cikin ƙullin, na sa ƙaho na rataya a ɗakina. Iyalai na ma ba san da kuɗin ba. Ina so idan ka je gidana kawai ka ce da Allah kana buƙatan ƙahon nan zaka amfani da shi, kar ka gaya musu akwai kuɗi ciki. Saboda in ka gaya musu ba su yadda za su karɓa su ce na gado ne su raba. Ko ka ce bashi ne zaka je ka biya, ba su yadda ba. Yadda ɗan ke son kuɗi. Da haka shi kenan. Sannan kuma da Allah akwai ‘yata ƙarama ‘yar shekara kaza tana nan. Ita ma sati mai zuwa za ta rasu, a kawo ta nan inda muke.
Allah.
Ya aka kasance ana kawo mana list ɗin wanda za su mutu mako mai zuwa, a ce wani ma za su. Akwai wata ‘yar kyanwa a gidana, ita ma ka shafa kanta, ita ma za ta mutu. Sannan ka gaida iyalaina. Ce to shi kenan. Gari na wayewa ya farka da safe sai tafi gidan ɗan uwan shi. Ya ce masa, ya ce yana zuwa mata suka ce, "Ah, wata sabon gani, tun yaushe rabonka da mu, tun da ɗan uwanka ya rasu yanzu haka yan uwantaka yake." Ce a ku yi haƙuri wallahi abubuwa sun yi ame. Sai ya ce musu ina wance yarinyar da aka ce za ta rasu? Sai suka ce wallahi ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya, ka ji ko?
Allah.
Amma ta ɗan fita tana wasa da yara. To ina kyan wansa wance? Ya ce ita ma kaza, ita ma ka san ce za ta mutu. Sai ya ce to, sai ya ɗaga ido ya ga ƙahon daidai inda ya kwatanta masa a ɗaki. Sai ya ce wannan ƙahon fa? Zai ce na ɗan uwanka ne. Sai ce da Allah in ba damuwa ina son zan yi amfani. Suka ce ha, ka ɗauka, kai da kayan ɗan uwanka ma hana ka. Sai ya ɗauka. Dama ya ce in ya ɗauki kuɗin ya gaya masa a bacci, ce don Allah ka je ka samu Bayahudan sunansa wani a Madina, ai ka san shi? Ya ce ina san shi. Ka tambaye shi da Allah ko ta alakan kuɗi da ya shiga tsakanina da shi. Idan ya amsa eh, ana ji?
Na'am.
Idan ya amsa eh, to da Allah ka ɗauko kuɗin ka miƙa masa, ko zan samu lafiya a kabari. Yana zuwa da ƙahon gida ya zaro kuɗi ya gansu a kulle.
Ai ya musulunta kada yadda ya ce wai saba iyaye. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba biyayya ma wani abin halitta wajen saba ma halicci. Ya musuluntan shi ne su ba su da aljanna, ba su da wuta. Kuma ran da Allah zai kona shi ba su ƙwace shi ba. To gare ya musuluntan ransu ya ɓaci ya fi sauƙi akan ya je lahira yana kafiri, ya je sa da Allah kuma ya zama babban matsala. Kaga ba damar tuba, an hana annabawa ma nema kafirai gafara. To duk inda kaji an ce annabi har rahamansa nan ba yadda ya nema mutum gafara ba, ai abu yayin muni ke. Jaza da yadda musulmi yake za a iya nema masa gafara, amma wanda ba musulmi ba zai iya mutu a nema masa gafara ba. Shikenan ko na ganin lokacin ma kaman ya cika. To Allah mana gafara, Allah ya karɓa mana. Allah masa abin da muka amsa daidai Allah ya karɓa, inda muka kuskure Allah kuma ya yafe mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا قد يسلم على الحمد لله. السلام عليكم.